To kaji. Addu'ar talakawa kuma 'yan ƙasa Najeriya kuma waɗanda suka fi fama da addabar 'yan ta'adda, lalle babu shakka fata fara karɓuwa, domin kuwa sojojin Najeriya sun daɗa miƙewa tsaye domin ganin cewa sun kawo ƙarshen 'yan ta'adda baki ɗaya, wanda suka sake yin gagaruman nasara a wani sabon yaƙi da suka fita suka fafata da su kansu 'yan ta'addan na ƙasa Najeriya. To kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin irin nasarar da su kansu sojojin ƙasa Najeriya suka samu, masu mu da wannan muke so mu ce sai ku fara biyo mu da subscribers, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Ko shakka babu wannan ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika a yanzu haka sojojin ƙasar Najeriya sun sake murza gashin baki a dangane da kashe dukkanin waɗansu 'yan ta'adda da suke tare masu gaba a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda ko shakka babu an san cewa ƙasa Najeriya tana fama da al'amarin da ya shafi taɓarɓarewar tsaro, wanda aka rasa inda za a shawo kan wannan lamari, wanda kullum maganar da su kansu al'ummar ƙasa Najeriya suke kenan a dangane da su 'yan ta'adda irin su Bello Kacalla Turji, wayanda su ne wayanda suka hana sojojin ƙasar Najeriya zaman a rawar gaban hantsi, da kuma su kansu manya-manyan mutanen da suke a cikin ƙasar Najeriya rawar gaban hantsi, da ma kuma talakawan da ke cikin ƙasar Najeriya rawar gaban hantsi. A yanzu dai haka Bola Ahmad Tinubu ya fitar da wata sanarwa a dangane da 'yan ta'adda, yayin da ya bayyana ya ce dole ne za mu kira masu ɗaukar mutane a matsayin 'yan ta'adda, domin kuwa dukkanin wani mai ɗaukar mutane shi ma dole za a iya kiransa ɗan ta'adda, kuma dole za mu bi su mu kashe. Wannan dai sakamako ya fita ne tun a waɗansu kwanaki da suka bayyana a da suka gabata a kwanan baya, wanda kuma a yanzu haka sai wannan magana ta sake maimaita kanta a bakin shugaban ƙasar Najeriya, wato dai Bola Ahmad Tinubu, tare da bayyana wa duniya irin namijin ƙoƙarin yanzu haka da zai yi wajen ganin cewa ya yaƙi dukkanin wata al'umma ta ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya tare da kawo ƙarshen su da kuma irin duk irin ayyukan da suke yi a cikin ƙasar ta Najeriya ba tare da nuna tausayawa ba ko kuma gazawa, domin kuwa ya tabbatar da cewa ta'addanci shine abu na farko wanda yake rusa ƙasa, sannan kuma ta'addanci shine abu na farko wanda idan suka ga cewa sun yi ƙarfi za su iya harin gwamnati tare da yunkurin ƙwace gwamnatin mulkin ƙasa. Wanda yanzu haka dai shi dai Bola Ahmad Tinubu ya ga irin abin da ya faru a yanzu haka a Congo, wanda yanzu haka al'amarin ya kai ya kawo ga ganin cewa lalle babu shakka yanzu haka suna nema su ƙwace ita kanta wannan demokaradiyya ta ƙasar ta Congo, wanda ita ma dai Congon a cikin jerin ƙasashen da suke Afirka suke. Wato dai kaga kenan ba za mu iya cewa Bola Ahmad Tinubu ya fi ƙarfin shi ma a ƙwace masa mulkin sa na cikin ƙasar ta Najeriya ba. Hakika komai zai iya faruwa a dangane da al'amarin da ya shafi tsaron ƙasar Najeriya. Idan dai har Bola Ahmad Tinubu yana so ya ci gaba da gudanar da ayyukan salami lafiya, to fa lalle babu shakka ya kawo ƙarshen 'yan ta'adda, domin ko 'yan ta'addan barazana ne a wajensa ko nan gaba ko kuma yanzu. Duba da yanayin yadda ya kasance, 'yan ta'addan idan suka samu dama suna iya cewa za su yaƙi ƙasa guda. Yanzu kuma idan suka ce za su yaƙi ƙasa Najeriya, to mu Allah gawa, mu da ba kowan kowa gare mu ba sai Allah sai manzansa. Fa lalle babu shakka akwai babban matsala, wanda yanzu haka ake bawa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu shawara kan cewa ya dage a samu sulhu tsakanin 'yan ta'addan da kuma a ita kanta gwamnatin ƙasar Najeriya. In kuma aka ce za a yaƙe su da ƙarfin soji, a yaƙe su mana. Menene abin da ake jira yanzu haka akan al'amarin da ya shafi ta'addancin a cikin ƙasar ta Najeriya? Wanda har yanzu dai Bola Ahmad Tinubu tun wannan masaniya da ya bayar bai sake cewa uffan ba, wanda yake nunawa da cewa Bola Ahmad Tinubu ko ya janye daga kan maganarsa na kawo ƙarshen ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma babu wani babban dalili da zai tabbatar mana da cewa Bola Ahmad Tinubu ya janye a dangane da ƙudurinsa na yargargaza 'yan ta'addan da suka shafi ƙasa Najeriya kuma suka addaba wa ƙasa Najeriya da kai hare-hare matsananta. Lalle babu shakka a yanzu haka dai Bola Ahmad Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya tabbatar da cewa idan dai ko menene zai ƙare sai ya ga ya kawo ƙarshen 'yan ta'addan da suke a ƙasa Najeriya, don kuma sai ya ƙara zage damtse wajen ganin cewa ya kawo ƙarshen dukkanin waɗansu waɗanda suke taimakawa 'yan ta'adda. Domin kuwa bincike ya riga da ya gama kammala a dangane da cewar akwai waɗanda suke taimakon 'yan ta'adda, wato dai a cikin ƙasar ta Najeriya, domin su samu mafaka sannan kuma su samu matsera je su ci gaba da aikatar da ta'addancin su a cikin ƙasar ta Najeriya. Kamar da yadda na sani kuka sani cewa dukkanin wata ƙasa da za ta samu ci gaba, to lalle babu shakka sai ta haɗa da 'yan ta'adda a cikin ƙasar da kuma dukkanin wani nau'in mai laifi. A yanzu dai ƙasa Najeriya ta fi faɗa irin wannan yanayi, sai dai kuma fatan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo ɗauki a dangane da al'amarin da ya shafi 'yan ta'addan ƙasa Najeriya.
Duba da yanayin yadda kullum ake fafutuka kuma ake faɗi shi wajen ganin cewa an kawo ƙarshen taɓarɓarewar tsaro a cikin ƙasar ta Najeriya, sai dai kuma hakan ƙara a ta'azzara yake yana kuma ƙin samuwa. Duba da yanayin yadda gwamnatin ƙasa Najeriya take ganin cewa ta kai ta aiwatar da komai, sannan kuma ba ta tsoron su Bello Kacalla Turji. Kuma wannan dama da aka baiwa Bello Kacalla Turji, waɗansu mutanen na ganin cewa kamar Bello Kacalla Turji da sauran waɗanda suke aikatar da ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya, lallai babu shakka suna da sa hannu tare da sahalewa a dangane da gwamnatin ƙasar Najeriya. Wannan ya ba da tabbacin cewa hakika idan gwamnatin ƙasar Najeriya ta so ta kawo ƙarshen su Bello Turji da dukkanin waɗansu waɗanda suke taimakon Bello Turji, to fa lallai babu shakka a ɗan wani ƙanƙanin lokaci ne. Amma idan bata so ta kawo ƙarshen su ba, to fa za ta yi ta jan maganar har ta zo ta wuce a dangane da ganin cewa ai an kasa shawo kan al'amarin da ya shafi ta'addanci na tsaron ƙasa Najeriya, wanda a yanzu haka dai ana nan ana ta yadda za a yi, ana ta bincike wajen ganin cewa an kashe shi kansa shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya, wato dai Bello Kacalla Turji, wanda ya addabi ƙasar Najeriya tare da kai hare-hare iri daban-daban a cikin dajikan Zamfara da kuma Sokoto da dajin Maiduguri, wanda Bello Kacalla Turji dai shine wanda ya ƙarfin suna a cikin ƙasar ta Najeriya, kuma shine wanda yake aiwatar da ta'addanci ba tare da tsoro ba ko kuma ganin ido, wanda Bello Kacalla Turji shine wanda ƙasar Najeriya kuma gwamnatin ƙasar Najeriya kuma dakarun sojojin ƙasar Najeriya suka fi nema a yau, wanda kullum tunaninsu ta yaya za a kama Bello Turji sannan a ƙwace dukkanin waɗansu makamai nashi da ya mallaka, a kuma hana shi safarar makaman a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma fa al'amarin da yake nema ya ta'azzara kenan a yanzu haka, wanda Bello Kacalla Turji ya ƙi kamuwa, sannan kuma an kasa bayyana takamaiman inda Bello Kacalla Turjin yake a dangane da al'amarin da ya shafi lalacewar tsaron ƙasar Najeriya, domin a je a kama shi a mai hukunci daidai da irin abin da yake aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Amma dai ana nan ana bincike domin kama shi kan shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya, wato dai Bello Kacalla Turji, wanda ya shahara wajen aiwatar da ta'addancin ba tare da duba abin da zai je ya dawo ba, kuma ba tare da duba abin da ita kanta gwamnatin ƙasa Najeriya za ta iya masa ba. Wato dai yana nuna cewar shi mara tsoro ne a duk lokacin da irin waɗannan abubuwa suka fara faruwa. To masu mu na yau da kullum, hakika wannan rahotanni ne wanda muke ɗauke da su kai tsaye daga nan a ita kanta a gidan tibin tamu mai albarka, wanda kuma muka tabbatar muku da cewa waɗannan labarai ne waɗanda a yanzu haka suke faruwa a dangane da al'amarin ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda kullum ake so a ga an kawo ƙarshen ta'addanci da kuma dukkanin waɗansu 'yan ta'adda da masu goyon bayan 'yan ta'addan daga cikin shugabanni ko kuma waɗansu masu sarauta ko kuma waɗansu waɗanda suka kasance suna taimakon 'yan ta'addan dai a cikin ƙasar Najeriya, masu kuɗi, wato dai 'yan kasuwa kenan, wanda kuma ake ta ganin cewa idan fa an ci gaba da bincike an matsa kora, to fa lalle babu shakka an kusa kawo ƙarshen dukkanin waɗansu 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, tare da kama waɗanda suke taimaka masu a hannu, tare da hukunta su da daidai irin abin da suka aiwatar a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda ita ce irin shawarar da waɗansu mutanen suke bayarwa. Waɗansu kuwa ca suke sun gaji da ƙaryar banza, ƙaryar wofi, har gobe sai dai a ce za a kama Bello Turji ko an kama Bello Turji, amma maganar ta zama maganar banza, domin kuwa an kasa kama Bello Turji kuma an kasa yanke mai hukuncin da ake so a yanke mai a cikin ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma Bello Kacalla Turji ya riga da ya gama cikawa sojojin ƙasar Najeriya baki, amma kuma ya zama na cika bakin da ya yi shi da hujja, sannan kuma ya yi shi da riba, domin kuwa a yanzu haka an kasa kawo ƙarshen dukkanin al'amarin ta'addancinsa. Nan kuma kaga kenan babu wani wanda zai iya dakatar da shi, tunda dai su kan sojojin ƙasar Najeriya sun kasa. To masu mu na yau da kullum, duka duka dai wannan ne rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da shahararren ɗan ta'adda, wato dai Bello Kacalla Turji, wanda ya addabi ƙasar Najeriya baki ɗaya, kuma sojojin ƙasar Najeriya da jami'an tsaron ƙasar Najeriya, duk masu wani ɗauke da makaman iko a cikin ƙasar ta Najeriya, Bello Kacalla Turji ya hana su rawar gaban hantsi, nan kuma ya shiga takura masu babu dare babu rana, wanda a yanzu haka ake ta fatan kawo ƙarshensa, da kuma kullum ake ta ƙoƙari tare da fafutuka wajen ganin cewa Bello Kacalla Turjin ya faɗa hannu. To dai ya faɗa hannun jami'an sojojin ƙasa Najeriya domin ya tabbatar da nagartarsu, duba da yanayin yadda ya taɗe yana kiransu da 'yan daudu kan cewa ba za su iya aiwatar mai da komai ba. Shi ya riga ya gane tun da daɗewa. Masu mu na yau da kullum dai duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da ɗan ta'addan ƙasa Najeriya, wato dai Bello Kacalla Turji. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, ko shakka babu wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.